To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Cikin 'yan kwanakin nan muka ci karo da wani clip, kamar yadda 'yan uwa suka gani, na shugaban majalisar malamai Malam Ibrahim Khalil, wanda ya saki baki da wasu kalmomi, ya inkarin waɗansu falaloli da wasu maganganu tabbatattu a littafin su akan Fadimatu Zahra, 'yar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daidai wannan gabar ma yanzu sai muka ƙara yin kicibis da wani ɗan ƙaramin clip da aka wa imama ahalus sunnati na jihar Kano, a Sheikh Malam Abdul Wahab Gadon Ƙaya, tambaya akan fiqihu, ya ba da amsa. Wacce wannan amsar da ya bayar ba amsa ba ce ba, na farko kenan. Sannan kalmomin da ya amfani da su na jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba kalmomi ne suka cancanta a jingina wa limamin masallacin Abuja ma, balantana shugaban insu wal jinnu manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma wannan malamin shine shugaban 'yan maja, malaman da suka haɗu a birnin Kano suke tuhumar babban kwamandan kare manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a Sheikh Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara, kan cewa ya saki baki, ya yi kalmomin da basu dace ba a janibin ma'aiki, bal aka ce ma manzon Allah ma yake zagi, wa iyazu billahi. To wannan malamin da yanzu zan sa maganar su ku ji amsar da ya bayar, ku ji furcin da ya jingina wa manzon Allah, shine shugaban wa'annan malaman yan maja din a jihar Kano. Amma ya aka haihu a ragaya, kafin yi ta'aliki, jama'a su saurari kalmomin da yake faɗa.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku koma gida lafiya. Sai take cewa wai don Allah malam, menene abin da yasa aka ce mai haida za ta rama azumi kuma ba za ta rama sallah ba?
Dole shi ya je tashe annabi Muhammad sallallahu alaihi tambaye shi a cikin kabari. Cewa me yasa?
To masu sauraro, kun ji an tambaye shi mas'alar fiqh. Mace ce ta ce me yasa aka ce za mai haida, me yasa aka ce za ta rama sallah ba za ta rama azumi ba? Buɗe bakin wannan bawan Allah wai sai cewa wai mai tambayar ya je ya tashi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin kabari, sai ya tambaye shi wannan tambayar. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Kamar yadda wancan shugaban malaman an tambaye shi akan Fadimatu Zahra, ya fara buɗe amsa shi da inji uban wa. Shi kuma wannan yau yana cewa wai aje a tashi manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine za a je a tasa sai ba da amsa. Amsar da jahilin da bai san bihin ba ma zai iya ba da amsar ta. Malam Abdul Wahab, ka ce ban sani ba. La adari nisful ilm. Ban sani ba rabin amsa ce. Shikenan an wuce wajen. Wani hikidi ne a zuciyarka sai ka fito ka jingina kalmomin da basu dace ba zuwa ga ma'aikin Allah? Saboda kun an maka tambaya wacce baka sani ba, ce ne ban sani ba. Shikenan. Sannan wannan miskinin bawan Allah ko baiwar Allah da take tambaya, shin wannan amsar ta dace da ita? Haka manzon Allah ya riƙa amsa tambayoyin wawayen mutane in sun su mishi tambayoyi na wawanci ko na dolanci? Sau da yawa manzon Allah, Larabawan gawai suna zo su mishi wannan tambayoyin da bai kamata a tambaye shi ba, haka yi ta'amuli da su. A matsayin ku na masu ƙaraji da cewa kuna bin sunnan manzon Allah, har ane maka laƙabin Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, haka manzon Allah yake ta'amuli da su? Ka ce wai aje a tashi manzon Allah? Shin Malam Abdul Wahab, ka san cewa tono mutum yana kabari ko ta da shi yana kabari a wurin Laraba wannan aibu ne? Bal har musulunci ma ba ƙaramin dalili ne yake sa a tada mutum, a tono mutum daga cikin kabarinsa ba. Amma kai kana jingina wannan batacce kalmar, wannan kalmar mai wari mai ɗoyi a urfin al'umma, ka ce wai aje a tashi manzon Allah, wai iyazu billahi, wai ya bada amsa. Ka ce baka sani ba. Me sai ka jingina wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama? Aje a tashe shi. Wannan ba girmama ba wani ba, wannan ba sanin daraja bane ba, kuma ba haka ya kamata a matsayinka na mai bada fatawa ka riƙa bada amsa ba. Amsa mai sauƙin gaske. Ko malamai da yawa sun, malamai ne suke rubuce-rubuce hatta a littattafanku, ba kowane fiqhu bane, kowace matsala bace take da mansusul illa. Akwai hukunce-hukuncen da shari'a ta faɗi hikima da falsafar da ta sa a yi su. Akwai abubuwan da kuma shari'a bata faɗa ba.
Ta'abbudan kurin mai biyayya zai biyayya, mukallafi zai biyayya. Ba ruwanka da bincike me yasa aka ce a raka'a sallah asuba raka'a biyu, azhar ai raka'a huɗu. Wannan ba lallai ka iya ganowa ba, lallai ka sani ba. Shari'a bata wadda su. Akwai abubuwa ta'abbudi zaka bi, Ubangiji ne ya ce ya faɗa. Za ki ramu sallah, ba za ki rama azumi, haka Ubangiji ya so a matsayinki na bai wasu, haka za ki yi. Kar ki binciki sai kin san falsafa. Na'am, an samu tahalilo ko ruwaye sun ce kaza da kaza, wannan wani abu ne daban. Alal akalla kai wannan bayanin ilimi da malamai suke tahalili, suke tafsili akai. Duk in ma ba za ka yi ba saboda an bata maka rai, kana dan me za a tambaya, ce ne ban sani ba. Amma jingina wa fiyayyen halitta, shugaban annabawa da manzanni, wai a je a tashe shi, wannan babu girmamawa a ciki. Kuma da wani ku ne wannan, da ku ne gaba gaba cewa ana sakin kalmomi da maganganun da ba su dace ba a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma irin waɗannan kalmomin su ne fal a cikin littafin ku da Malam Abdul yake karantawa. Al'umma musulmi kuma sun sani irin su ne kalmomi, wasu ba sun fi wannan muni, da aka riƙa jingina wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, yana fitsari a tsaye, yana tsere da matansa, yana kallon matan mutane akan titi. Irin waɗannan kalmomin ne ga su nan da yawa ake faɗa a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama fal a cikin littattafan ku, wa'inda la yaliqu bi sha'ani, ba su dace da sha'anin manzon Allah ba. To wannan ita ce maɓuɓɓugar, ita ce mashayar Banu Umayya, al'umma su sani. In dai mutum daga wannan maɓuɓɓugar ya sha, to irin abin da zai riƙa faɗi kenan a haƙƙin ma'aiki da Ahlul Bait alaihimus salam. Ba sa ganin darajar su, ba sa ganin mutum su, a baki ne kawai ake faɗa, amma ka kalli ayyukan su, ka riƙa kallon fuskar za gani babu girma ba, babu darajar tawa a ciki ko kaɗan. Muna nasiha akar makallahu, nan gaba a kiyaye harshe da kalmomin da za a jingina wa ma'aiki. Ce ban sani ba fi maka sauƙi, amma jingina wa manzo Allah wai a je a tono shi, wannan bai dace ba, ba girma ba ce ta dan musulmi da zai jingina a haƙƙin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ta'ala ya tsere mu, kiyaye mu, ya bar mu a tafarkin manzo da iyalan gidansa da sahabbansa managarta. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.